Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pour empêcher les comportements nuisibles.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wuni. Ina yi maku fatan alheri al'ummar Nijar a duk inda kuke a faɗin duniya, wanda suke cikin gida Nijar da wanda suke ƙasashen waje, ina yi maku fatan alheri.
Quand quelqu'un qui n'a rien, il vient vous voir, vous dit, moi je veux me marier, donnez-moi de l'argent pour que je me marie.
Game da magana da shugaban ƙasar mu yayi na Nijar cewar ministocin shi waɗanda suke cikin ministocinmu na Nijar, cewar duk wanda zai ƙara arme to ya ajiye aikin gwamnati sai ya je ya ƙara arme.
Et 9 mois plus tard, il vient vous voir, ah, vous savez, l'aide que vous m'avez donnée pour que je me marie, la femme là, elle a accouché, maintenant je vais donner l'argent du mouton pour que j'en fasse le baptême. Est-ce que ça c'est sérieux? C'est pas sérieux, mesdames, n'est-ce pas?
An kuma kace zaka ƙara arme kana son aikin gwamnati, to dole ne zaka haƙura da arman da zaka ƙara.
Comment on va lutter contre ça? Il faut que nous luttions contre ça.
Sannan kuma ministocin shi wanda suke da mace biyu ko uku kuma suke cikin gwamnati, babu matsala su yi zaman su, amma duk wanda zai ƙara to ya huta daga cikin gwamnatin shi, ya bar gwamnatin shi.
Moi, je ne dis pas que la polygamie est quelque chose de mauvais à interdire. Mais une certaine polygamie est une mauvaise chose.
Sannan kuma da magana rage aihuwa da aka ce a yi, shugaban ƙasar mu ya ce a rage aihuwa a cikin Nijar take kawo mana talauci.
Et vous pensez qu'on ne doit pas en parler? Moi, ma responsabilité, c'est d'en parler.
A nan a taƙaice abin da zan je, wallahi shugaban ƙasar mu na Nijar Bazoum Muhammad, ka ji tsoron Allah.
Et je prends le risque de le dire. Et je l'assume.
Wallahi ka ji tsoron Allah. A bar biye ma wasu al'adu na Yahudawa, a bar yin shishigi bisa kan addinin Musulunci.
Parce que ceux qui vont nous combattre, ceux qui nous combattent, vous savez, ceux qui nous combattent, ils disent que c'est notre religion qui l'a dit.
A bar yin shishigi bisa kan addinin Musulunci. Shugaban ƙasarmu na Nijar Bazoum Muhammad,
C'est faux. C'est faux.
magana da annabi ya yi
C'est faux.
da aka ce a yi arme ku a yi horon alfahari in idan tashin alkiyama ya yi alfahari da mu al'umma annabi.
C'est faux. En tout cas, si on se réfère au Coran, maintenant si on se réfère à autre chose, ça c'est rien.
Abin da ya kamata ka ce ma malamai, ita wannan magana ka leƙa ga alfaninta ya yake.
Mais le Coran, il est très clair. Dans la sourate An-Nisa, qu'est-ce qu'il dit?
Alfaninta shi ya yi yawa ko kuma rashin alfaninta.
Le Coran.
Abin da ya kamata ka gaya ma malamai, ka gaya ma 'yan ƙasa. Malamai su tashi tsaye bisa kan 'yan ƙasa.
وأنكحوا ما طاب لكم من النساء
Ka ba malamai dama su tashi tsaye bisa kan 'yan ƙasa, su yi musu adalci da gaskiya.
مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة
Su gaya musu gaskiya nake nufi, a gaya musu gaskiya, su ji tsoron Allah, a yaɗa ilimin addinin Musulunci ya yaɗu, a gaya ma mutane menene musuluncin kanshi,
وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة.
annabi waye shi, ya kamata mu musulmi mu tafiyar da musuluncinmu.
Qu'est-ce que dit le Coran dans la sourate An-Nisa'i?
Malamai su yi tsaye akan wannan, ka fifita musulunci, a koya ma mutane.
Il dit, épousez ce qui vous plaira d'entre les femmes, parce que 3 ou 4.
Lalle mu mutanen Nijar muna da tsoron Allah, muna da dogaro da Allah ko, amma malamai ka gaya musu su ƙara tashi tsaye akan haka nan, ba ta za ka yi ba a zo a rage aihuwa ko kuma a mutane kada su yi arme.
Mais si vous craignez de n'être pas juste, alors seulement une.
Yanzu idan muka leƙa cikin Nijar, gidaje nawa waɗanda suke da zawaru a ciki, gidaje nawa suke da 'yan mata?
Alors seulement une.
'Yan mata ma ba su auru ba, ga sunan suna nan, barantana kuma zawaru su ma.
ذلك
Gida nawa ke da kwai 'yan mata, nawa ke da kwai zawara?
أدنى ألا تعودوا.
Idan ka ce kada a ƙara arme, kullum kuma rabuwa ake yi, wannan arman kullum yin shi ake, sannan kuma kullum rabuwa ake yi.
ذلك أدنى ألا تعولوا. Plus sûr moyen d'échapper à la partialité.
Kuma a bara ma da aka yi bincike, aƙalla an samu zawara kusan 2,000.
Vous faites une seule femme, c'est le plus sûr moyen d'échapper
Wannan wanda hukuma ta musulunci ce ta san da mutuwar armansu, banda ma wanda ba a san da mutuwar armansu ba, kan wanda suke ƙauyuka daban-daban.
à la partialité. C'est le plus sûr moyen d'être impartial. Alors,
Adalcin da Allah ya ce a yi idan kana da mace biyu ko uku ko huɗu, adalcin da Allah ya ce a yi, ka riƙe matanka, iyalanka, ka riƙe su daidai ƙarhinka, daidai ƙarhinka, gwargwadon ƙarhin da Allah ya baka, to ka riƙe matanka daidai haka nan.
s'il vous plaît, comme une obligation, ne la prescrit pas.
Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da zai zo wanda aka yi duniya dan shi, akwai lokacin da zai zo gidan shi ya ce akwai kari, a ce mishi kai yau babu komi a cikin gidan nan, ya ce yau azumi nake yi. Akwai lokacin da in ya tashi da annabi, dabino ne da laban dabino da nono ne kawai zai sha, shi ma ba wai zai sha su ba ne ko ya ci dabino ya cika cikin shi, zai dan taba ne kawai. Wanda in aka yi duniya dan shi, in ya ga dama ya ce a maida duniya zinari ko a maida duniya lu'ulu'u, za a maida ta. Amma akwai lokacin da annabi zai tashi a gidan shi bai da abin da zai ci. Wanda aka yi duniya dan shi, wanda daga Allah sai shi, shi yayi wannan magana ta cewar a ƙara arme. Shugaban ƙasarmu na Nijar, Allah shi yake ba talakan Nijar abin da zai ci. Abin da ya kamata ka gaya ma malamai, su zo su ci gaba da yi mana wa'azi, mu gyara halayyarmu tsakaninmu da Ubangijinmu, mu gyara halayyarmu tsakaninmu da matanmu da danginmu, mu ji tsoron Allah, mu kyautata ibadarmu tsakaninmu da Ubangiji. Abin da ya kamata ka ce ma malamai su je su yi ta yi a cikin ƙasa. Malaman addinin Musulunci, ka yi musu albashi, su shiga ƙauyuka da birane ba dare ba rana, su riƙa koya ma mutane musulunci. Lalle an san musulunci, amma a ƙara jaddada ma mutane mu ji tsoron Allah. Malaman addinin musulunci a ba su albashi wadatacce.
Il exige des parents
Ba ta za ka ba a zo a daina arme, a zo a rage aihuwa kaza kaza kaza.
d'abord
Wallahi al'umma albarka ce.
mariage des Sinta, des Shanta
Saboda shi aka yi duniya, kuma don a nuna ma mutane matsayin shi za a tashi alƙiyama.
akan kai. Moi, je connais
Shi ya zo ya faɗi wannan magana. Sannan waccan magana ta cikin Suratun Nisa ana nufin kai adalci tsakaninka da matanka, ba wai ana nufin ba sai ka tara dukiya da sauransu ka wadatar da matanka 100% da ɗiyanka abin da kake so. A'a, matanka ka ciyar da su gwargwadon ƙarhinka, kuma bakin da Allah ya tsaga shi yake bashi abin da zai ci. Kuma wallahi in dai dan taimakon gwamnatin Nijar ne ko da dukkan talakawan Nijar sun mutu. In dai dan taimakon gwamnatin Nijar ne ko to duk talakawan Nijar da sun mutu. Kahin a ce gwamnati ta kawo musu taimako ba a samun ɗaya da rai. Kuma menene kuke ma mutane dan Allah a Nijar wannan za a ce talaka yana more rayuwar shi? Kyauta ruwan Allah bai biyan kuɗi bai komi, kyauta ruwan Allah yana more rayuwar shi. Irin yadda wasu ƙasashen suke yi, ruwan sha za a zo a yi musu kyauta, asibiti talakawa ana barin su kyauta a yi musu magani, karatuttuka ana yi musu kyauta tun daga firamare har jami'a. Wutar lantarki wasu ƙasashen ba a ma biyanta wutar lantarkin a wasu ƙasashen, kuma wasu ƙasashen amma ana biyanta an sauƙaƙe musu kuɗin wutar lantarki. Duk abin da gare ka a gidanka na jan wuta an sauƙaƙe maka kuɗin wutar lantarki. Gwamnati ta yi farashi ga yadda za a biya shi. Kuma wasu ƙasashen ma da suke yin haka ba mu yi su ba, ba su yi mu ba.
Parce qu'ils sont désertiques.
A ina adalci yake a ciki?
L'aménagement du territoire que nous
Talakan Nijar in asibiti ka je sai ka biya kuɗi, ko me za a maka? In yaro ka kai sai ka biya kuɗi, in tsoho ne sai ka biya kuɗi, in kai ka je sai ka biya kuɗi. In ruwan sha ne in aka zo aka gina mana ruwan sha, sai in ka je famfo ka yi tsaye sai ka ba da kuɗi a cika maka. In baka ba da ba kuɗi ko kuma ba bashi ba ne za a tambayo ka, ba za a baka bashi. Dole sai ka biya kuɗi.
Avec les défis qui se posent devant nous.
Wani taimako ne gwamnati take ma talakawan Nijar wanda har za a ce a hana su arme ko kuma a hana su aihuwa?
Le Maroc,
To mun ji, tunda ka yi fara yin aiki da Alkur'ani, tunda ka fara yin aiki da Alkur'ani, alhamdulillah. Tunda wadata ita take sawa a yi mace biyu ko uku ko huɗu. Kamata ya ce wannan dokar daga kanka za ta fara, shugaban ƙasa. Idan da musulunci ya ba da dama a yi mace 10, to kana da ikon riƙe mace 10, shugaban ƙasarmu na Nijar, da kai da ministocinka da sauran manyan ma'aikatan gwamnati namu na Nijar. To me yasa ka hana su su ƙara arme? Ka ce duk wanda zai ƙara arme to ya bar gwamnatinka. Me yasa ka hana su? In dai talauci yake sawa kada a yi arme, to don me za ka hana ministocinka su yi arme? Kamata yi da kai da ministocinka kowa a ce yana da mace huɗu huɗu, tunda kuna da damar da za ku riƙe su da ɗiyan da za ku samu. Allah shi yake baiwa talakan Nijar abin da zai ci. Allah shi yake ruha mishi asiri ba don taimakon gwamnati ba. Wannan aya da ka kawo cikin sura Alkur'ani magana ne ake yi adalci daidai ƙarhinka, kai adalci daidai ƙarhinka, kula da ɗiyanka. Wallahi duk mutumin da ya tsarkake zuciyar shi ya mai da al'amuran shi ga Allah, Allah zai baka abin da zaka kula da matanka. Allah zai baka ƙarhi na yin tarbiyyar iyalanka da abin da za su shiga makaranta da komi da komi. Wannan aihuwar da kake so ka hana, shugaban ƙasa, a ciki ake samun manyan malamai, a ciki ake samun shugaban ƙasa da gwamnoni da mutanen kirki da kowa da kowa a ciki ake samu. Sannan su matan da kace ka a arma, a bar arman su, kada a arma sama da ɗaya da sauransu. Su saura wanda suke zaune in kace sauran mutane kada su arma, kai shugaban ƙasa ka gaya ma ministocinka da kai da ministocinka, walla ku ƙara mata, ku ƙara mata, ku yi mace huɗu huɗu, kuna da ƙarfin riƙe su. In talaka bai da ƙarfin riƙe mace uku ko huɗu, ku kuna da ƙarfin riƙe su. Kuma aihuwa albarka ce, jama'a al'umma albarka ce a cikin ƙasa. Wannan haramtattun sozawan Faransa na cikin ƙasanmu su ne suke zaluntar mu. Shugabannin ƙasar Faransa da haramtattun sojawan Faransa su suke zaluntar mu. Ku leƙa ku gani kwanan ne da suke nunawa suna da zinari da kuɗi mai ɗimbin yawa a ƙasarsu. Faransa tana da ƙarfin tattalin arziki, kuma kowa ya sani arzikin ƙasar Faransa a kashi 100 kashi 85 namu ne na Nijar. Su suke ɗaukan zinarinmu, iraniyon kinmu. Mu bar batun wancan. Idan kana so ka yi maganin abubuwan da suke ciki, ba ca za ka yi ba a hana aihuwa ko kuma a ministocinka su daina yin arme sama da mace ɗaya. Kamata yi ka bai wa kamfanoni na ƙasashen duniya dama su zo Nijar su kafa masana'antu da kamfanoni manya da ƙanana. Haraji a rage shi, a yi ma haraji arha. Wannan harajin mai tsada na Nijar a cire shi. Talakawa duwan su daina amsa kuɗin 'yan kasuwa, a bincika kayan mutum. In babu kayan lahi a cikin kayan shi, a bar shi ya je yi kasuwancin shi.
'Yan kasuwanmu na Nijar a cire musu haraji. Ƙananan 'yan kasuwa a cire musu haraji saboda duwan tana takura ma mutane. Duwan suna takura ma mutane, duk abin da ka zo da shi ko ya yake sai ka biya mishi kuɗi, sai an ɗora maka haraji ko mun kaɗan shi sai ka biya. Ba za a lura ba cewar kai ma kana neman abin da za ka ruha ma kanka asiri ne da iyalanka. Kuma kuɗin duwan in an tattara shi na wane ne? Na gwamnati ne ko? Ba gwamnati ba take tattara shi? Kuma an ce talauci ya yi yawa a cikin ƙasa? A bar talaka ya nemi abincin bakin shi, wanda jarin shi daga miliyan 3 abin da ya zama wani a amshi haraji, manyan 'yan kasuwa a amshi haraji gurinsu, shi ma ba yadda zai takura ba. Talaka wanda yake da jari jika 50 har zuwa in miliyan 2.5 ma zuwa miliyan 2 da wani abu, a bar shi ya shakata. Idan ya kawo kaya aka bincika kayan shi aka babu kayan laihi, in ya zo ya kawo wannan kayan garinsu zai saida su da arha, kuma akalla an samu mutum huɗu ko uku ko biyar za su ci abinci a ƙarƙashin shi. Amma kaya an zo an zabga musu haraji, kai ma ka kawo su garinku dole za ka saida su da tsada. Sai a ce 'yan kasuwa sun yi tsada. Kuma alhalin wajen haraji gwamnati duwaniya suna takura ma 'yan kasuwa da sauransu. Shugaban ƙasa, idan har ana so a yi maganin talaucin Nijar, ƙananan 'yan kasuwa masu jari daga miliyan 2.5 har zuwa jika 50 a daina amsa harajinsu. A bincika a ga kayansu, in dai ba kayan laifi a bari su wuce su tahi. Kamfanoni na ƙasashen waje da masana'antu manya da ƙanana a ba su dama su shigo cikin Nijar su kafa masana'antu, a ɗauki 'yan ƙasa aiki. In za a ɗauki misali mutum 500 a wannan ma'aikata, a ɗauki 'yan ƙasa mutum 300. In mutum 300 za a ɗauka, a ɗauki 'yan ƙasa mutum 200. In mutum 100 za a ɗauka, a ɗauki 'yan ƙasa mutum 70 ko 80 'yan ƙasa 'yan Nijar. A ɗauki matasa ga su nan, da wanda suke da ilimin da wanda ba su da ilimin, kowanne a sa shi a matsayin shi. Da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, sai ga an yi maganin talauci. Ka biya malamai kuɗi na addinin musulunci yadda kake biyan mushina, su shiga ƙauyuka, birni da ƙauye, cikin karkara, a ci gaba da yi ma mutane wa'azi, a waye ma mutane kai sosai da sosai. Shikenan sai ga talauci ya yi sauƙi. Amma ba kawai kai tsaye ba a zo a ce a ministoci kada wanda ya armi mace sama da ɗaya, kuma ka ce yawan aihuwa da muke a Nijar ita ke kawo talauci. Ba shugaban ƙasanmu, shugaban ƙasa mai daraja, shugaban ƙasan musulmai, shugaban ƙasa na daula ta musulunci, a ce irin wannan magana ta riƙa hutawa daga bakinka. Bazoum Muhammad, wallahi bai dace ba a matsayinka na musulmi kuma kana shugaban ƙasa daula ta musulunci irin Nijar a ce wannan kalma ta riƙa hutawa daga bakinka. Saboda kalma ce ta Yahudawa. Yahudawa su ne suke amfani da irin wannan kalama. Bai kamata matsayinka na shugaban ƙasa kuma ƙasa ta musulunci, daula ta musulunci, a ce ka zo ka riƙa faɗin irin wannan magana. Yawan aihuwa shi ke kawo talauci. Wannan ba kalma ba ce ta musulmi. Ka biya malamanmu su shiga daji da ƙauyuka da karkara da ko'ina, su ci gaba da koya ilimi na addinin musulunci, su waye ma mutane kai, mutane su ƙara ƙara ƙarfin imani da tsoron Allah. Wallahi mutanen Nijar, 'yan uwanmu 'yan Nijar, dukkan gwamnatin da za ta riƙa shiga cikin hurumin addinin musulunci, gwamnatin da za ta riƙa shiga cikin hurumin addinin musulunci, wallahi idan lokacin zaɓe ya yi, duk wanda ya kuskura ya nasa ma wannan gwamnatin ƙuri'a, to wallahi duk abin da aka yi a ciki shi ma yana da kamasho. Kai ma kana da alhaki a ciki tunda ka zaɓi wannan gwamnatin. Ya kamata mutanen Nijar a daina ruɗa mu 'yan siyasa yanzu daga siyasa ta zamanto sauran shekara ɗaya a yi zaɓe. Za ga sun fara zuwa ƙauyuka, a mun zo ne mu gaida ku kaza kaza kaza, shikenan. Su tahi, in an kwana biyu su komo. Lokacin kamfe in an yayi su komo su cika mu da maganganu wanda ba a cikawa. A yi ta mana maganganun da ba a cikawa. A yi ta kambamawa, a yi ta abubuwa. Ana zuwa ana ɗan baku abin da bai taka kara ya karya ba dan a zaɓe su. Kuma idan aka zaɓe su, in suka juya muku baya, ba za ku ƙara ganin su ba sai lokacin zaɓe. Ya kamata mu tsaya mu yi hankali da kanmu, mu yi nazari da kanmu, mu zaɓi wanda yake kishin ƙasa, wanda zai sa ƙasa ta ci gaba, wanda zai haɓaka mana ƙasa. Nigerian su daina fita ƙasashen waje neman kuɗi, su zamna a cikin Nijar su nemi kuɗi. Nigerian su daina zuwa ƙasashen waje ana yi mana walaƙanci. Kuma Bazoum Muhammad, shugaban ƙasarmu na Nijar, da kai da gwamnatin ka, ku sani Ko da mu kun kama mu kun kai mu gidan kaso, ko da mu kun kama mu kun kashe mu ko kun mana wani abu, gaskiya ba zai ta daina haɗuwa a Nijar ba. Ba za a daina haɗin gaskiya a Nijar ba. Ko mu kun kama mu, akwai irin mu suna nan ɗaruruwa dubbai suna nan. Ba za a daina haɗin gaskiya ba. Ko me za a yi, ba za mu daina haɗin gaskiya ba. Kuma mu muna gaya ma 'yan uwanmu ne talakawa su san abin da ake ciki. Lalle mu mun san haɗinmu ba zai sa gwamnatin Nijar ta canza ba. Amma akwai 'yan uwanmu talaka da yawa wanda suke ƙauyuka. In muka yi muna tura musu suna saurare. Saboda ba kowa yake da ƙarfin ya shiga cikin YouTube ya yi kallo ko ya shiga ya saurari labarai ko da wani lokaci. Su kuma yana da kyau 'yan uwanmu talakawa su san ƙasanmu Nijar ya take ciki, ya ake tafiyar da gwamnatinmu ta Nijar. Ana yi musu adalci a dukiyar ƙasarsu, ana yi musu adalci ko ba a yi? Ku kuma gwamnati abin da bukwa so mu haɗi kenan, sai ku ce mun yi zalunci, mun tsane ku, adawanci ne, kaza kaza. Mu kuma alhalin ba mu da wata jam'iyya da za mu ce mu 'yan jam'iyya kaza ne, illa haɗin gaskiya kawai. Kuma ba za mu daina haɗin ta ba gwamnatinmu na Nijar. Menene a cikin duniya? Babu komai a cikin duniya, na rantse da Allah. Aikin alheri da muka yi shine za mu tarra gurin Ubangijinmu. Abubuwan da suke gudana a ƙasanmu muna gani kuma muna ji, kuma sai mu ƙi faɗin gaskiya. Yanzu wannan kalmar da ka faɗi ta ministocinka kar su armi mace sama da ɗaya, kuma ta a rage aihuwa, malamai an zo an kowane malami yana tsoron, ba kowa ba ne yake so ya huto da gaskiya dan ka aje a kama shi a kai shi gidan kaso. To menene a cikin duniya? Dan mun haɗu gaskiya saboda ƙasanmu, kun zo kun kama mu kun kulle mu. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, bin mu tsoron wannan. Shugabanninmu na Nijar. Lalle a cikin shugabanninmu na Nijar ban mu yi kuɗin goro ba gabaki ɗayansu. Akwai na kirki suna nan, dan dai ba su da yawa. Wanda ba na kirkin ba su suka yi yawa. Kuma ko me za ku mana, ba za mu daina faɗin gaskiyan nan ba. Idan ma kun kama mu kun kai kun kulle mu, duk lokacin da Allah ya huddo mu za mu ci gaba da faɗin gaskiyan mu. Don me za mu daina faɗin gaskiya? Ku daina shiga cikin hurumin addinin musulunci. 'Yan Nijar, duk shugaban da yake shiga cikin hurumin addinin musulunci, na ƙara maimaitawa, wala lokacin zaɓe in ya zo, idan kuka dangwala mishi ƙuri'a, duk abin da ya kasance kowa aka zalunta a cikin Nijar, kai da ka sa ma wannan shugaban ƙuri'a, to kana da alhaki a ciki. Ku leƙa ku ga yadda ake kashe mutanenmu na Nijar. Yanzu ku ɗauki misali da yaƙi na Ukraine. Ai Ukraine ga su nan, ƙasarsu ce za a tsakaninsu da Rasha suke yin haɗa. Ukraine shugaban su ya huto yi magana, ku taimaka mana da sojoji da makamai. Suka hana sojojinsu, suka ce ba za su ba su sojoji ba. Amma wannan misali da wannan yaƙin na Ukraine. Ƙasar Ukraine ai kira suka yi ta yi ga duniya a taimaka musu da sojoji da makamai. Amma ƙasashen Turawa nan gabaki ɗayansu hana sojawansu suka yi. Sai suka riga ɗaukan makaman suke baiwa ƙasar Ukraine, duk makamin da take buƙata suka ɗauka suka ba su. To mu Nijar, me yasa sojawan nan suka ƙi ba mu makamai? Sojin Nijar yana da horo, babu makamin da sojin Nijar bai iya halba shi ba a duniyar nan, babu shi. Amma sojawan nan ya suka ƙi ba mu makamai, ya suka turo mana sojojinsu cikin ƙasanmu saboda zalunci da danniya. In gaskiya ne, su baiwa sojojinmu na Nijar makamai, kar su zo su zamna mana a cikin ƙasanmu. Sun zo sun zamna mana ne don arzikin ƙasanmu, don abin da suke samu.